To labari ne mai tatsuniya ce sosai wanda tana da daɗin ji sosai. To wannan shine fa mahadin Shi'a, ya Mahadi, ya Mahadi nan da ake kira, ya Mahadi, ya Mahadi. To shi yasa da yawa daga cikin wayayyin 'yan Shi'a din har a yanzu irin su Ahmad al-Katib, ai duk ba su yarda ba. Ce kai, wannan tatsuniyar mu muna Shi'a amma ba mai yarda da ita ba. To kuma shi shine tushen ginin Shi'ar, shi mahadin. In ka rushe shi, ka rushe shi a gaba ɗaya, addinin Shi'a gaba ɗaya ya tashi daga aiki. Aqidar Mahdiya ba ta Shi'a, in babu ita to babu Shi'a. Saboda haka dole ne a yi fafutukar cewa yana nan abin nan, yana nan a sirdab a ɓoye, yana jiran lokacin bayyana sai yayi. To ban san sai wannan lokaci zai bayyana ba. Yanzu dai an haura shekara 1000 da wajen 300 yana ɓoye. Kuma gashi akwai sanda Shi'a suka, yanzu a Iraki ma ai Shi'a ne suke mulki ko? Ba hannunsu ƙasar take ba. A yanzu lokaci yayi da zai ya kamata ya bayyana. Idan da ya ɓoye ne, an ce saboda azzalumai kar su kashe shi, shi yasa ya shiga yayi gaibu ba, yayi gaibatul sugura, ya zo ya kubura, ya zama na sai na ibansa ne. Akwai, yana da nuwab, yana da wukala, yana da waɗanda su suna iya, akwai wanda ake kira albab, albabiya, wani da ake kira Usman ibn Sa'id al-Umari, shi ya kirkiro ta. Da ya ga aqidar ta samu karbuwa, ta samu gindin zama a kwakwalen wasu marasa hankali, sai ya ce to tunda ana tara khumusi na dukiya daga duk wani ɗan Shi'a, zai riƙa bada khumusi duk shekara. Khumusin nan ko kana da kuɗi da yawa ko kaɗan, ba kamar zakka ba, ko mun ƙanƙanta kuɗinka sai ka bada khumusi. Ko bai kai ko rigar sawar ka ce kawai zaka lissafa nawa take, sai ka fidda 1/5. A zakka ana fidda 1/40, to amma a khumusin Shi'a ana fidda 1/5 ne. Za ka kasa dukiyarka biyar, ka ba wa mahadi na ɓoye, ka ba shi ɗaya bisa, tunda khumusin a ƙa'ida nashi ne. To amma wa zai karɓa? Shi ne za a ba wakili, wakili kuma ya kai wa albab. Albab shi wanda yake da matsayin albab, shi yake iya zuwa a ramin da yake ɓoye ya gana da shi ido da ido su tattauna. In kuna da tambayoyi za ku rubuto tambayoyinku, sai ya je ya gaya masa, a karanta masa yadda ake karanta min tambayoyi na a fatoyin rahama, haka ake karanta masa. In aka karanta masa, sai dai ni ba ɓoye nake ba. Ni ana gani na. To za a ba zai ba da ansa duk wasu matsalolin 'yan Shi'a da suke da ita, za a kai masa sai ba da ansa. Sai kuma a zo a gaya wa su nuwab, wakilai, su kuma sai su fito sai su gaggaya wa kowa matsalarsa ga ansar da aka ba shi. Yana dai cikin rami. To shi wannan Usman ibn Sa'id al-Umari shine farkon wanda ya fara kirkiro wannan. Saboda me? Saboda kuɗin da ake tara na kumusi ka a dakata. Saboda haka sai ya ci gaba da more wannan dukiyar da aka tattara aka bashi, sai ce zai tafi ya kai. To kaga sai ya da hali yayi. Da ya mutu sai dan shi ya ce ya gaje shi, wani Muhammad. To nan aka sa fara samun rigima, sai wasu suka ce su ba su yarda shi ne magajinsa ba. Sai aka samu wasu masu suka naɗa kansu wannan matsayin, tunda harka ce ta samu. To har yanzu hakan abin yake har yanzu, har yanzu. Shi yasa wasu suka ce aqidar tunda akwai samu a ciki zai wahala a kawo ƙarshen ta. Su waɗanda suke samu ta ƙarƙashin wannan, duk irin yadda za su yi su ba wannan aƙidar kariya sai sun bata. Saboda ai ba kuɗi kaɗan bane za a tara. Ko musifa duk kuɗin ka ba da 1/5. Da yawa. A zakka ana ba da 1/40, 2.5% ake bayarwa a zakka. Kuma shi ma ba kowa ba, sai kuɗinka ya kai nisabin zakka, sai kuma ya shekara. Amma wannan a ce ko mai ka mallaka, ko ɗan abin nan kake turawa, a kori abin nan garuwa kake yi, to sai ka ba da wannan khumsin. To ana tara wannan uba uban kuɗi, ya za a bari wannan aƙida ta mutu? Ba za su bari ba. Shi yasa duk rigimar da za a yi, in ma yaƙi za a yi, in ma me za a yi, sai dai a yi, amma ba za su saki wannan aƙidar ba.